الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو نذرا، إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نسفت، وإذا الرسل أقتت، لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 16 ga watan 1, watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Suratul Mursalati. Wato Suratul Mursalati, kamar yadda yake a hashiya, summiyat hadhihi sura bi Suratul Mursalati liftitahiha bil qasam al ilahi bil mursalati, saboda farawanta da rantsuwan Allah abin bautatawa da gaske da labarin iskoki. Wahiyar riyah, shine iskoki irin wa'annan na gaban hadiri. Kama qala ta'ala, wal mursalati urfa. Ya rantse da iskoki da suke tahowa jere. Ta kaza ka ga misalai in kaman da rani dab da bazara na iska ta taho, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, yadda kasan gashin doki. Riri haka za ta yi haka. Wannan mata ta so haka, riri ta yi haka, ko ta doso ka riri ga ta za ta rufe ka. Saɓanin guguwa. Ita guguwa juyawa take, kaɗawa take, ta mutsutsuke bishiya. In ƙarfin ya kai ta tuge ta ma gaba ɗaya, ta tada kwano, ta murɗe ƙarfin da aka kafa. Ba waccar ba. Wannan mai tahowa ta gaban hadisi za ka tara ga ga ta nan kawai tana tafiya. Iska na ɗagawa kaɗan kaɗan, kaman dai gashin raƙumi, gashin doki, kan wuyan nan nashi za ga a jere, ko kaman kan zakara.
Urfu daga kan zakara ai yayi tozo haka. To haka za ka ta yi tozo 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 haka ta tafi. To saboda haka nan da wannan iska mai tahowa a jere, zaka jance zaka ji ƙanshin ruwa a ciki. Waradat tasmiyatuha fi ahdi sahabati radiyallahu anhum. Kiranta da mursalati ya zo a zamanin sahabbai. Fa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Umm al-Fadl bint al-Harith mahaifiyarsa. Lalle ainihin radiyallahu anha tace sami'tuhu wa huwa yaqra'u. Sami'athu kenan da ta ji yana karanta wal mursalati urfa. Qalat ya bunayya ana laqad dhakkartani biqira'atika hadhihi as-sura أنها آخر ما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ بها في المغرب. يا بني أنا تبس كاتنا تمن da karatun nan naka na wannan sura ita ce ainihin ƙarshen ma sami'tu na ji annabi ya qara'u biha fil magharibi a sallar magariba. Daga nan ban sake jin ƙira'arsa ba. In ma ya yi wata to ban ji waccan ba, ni dai wannan shine ƙarshen abin da na ji daga bakinsa. Akhrajahu Muslim. To wannan kenan suratul mursalati. Kuma dai menene ke akwai Makkiya. Wa hiya 50 aya. Tana da ayoyi 50. Saƙon da take ɗauke da shi, babban saƙon da take ɗauke da shi, mawdu'uha ar-ra'isi ithbatu wuqu'il jaza'i yawm al-qiyamati. Tabbatar da aukuwan sakayya ranan alkiyama. Zaman nan namu duka muna sa ran Allah zai biya mu rannan. Muna yi ne domin sa. Amma yanzu in an tashi ba mai biyan ka, ba mai ce ma sannu, ba mai cewa ka yi ƙoƙari. In ma an faɗa maka an cuce ka, kana iya ce masa ba saboda kai ne ba. Na zo ne na zauna ina neman yarda Allah, ina buƙatan a biya ni in ga wannan sakayyan a cikin takardun ayyukana. Kaman kai mai jarrabawa, shikenan aka jarraba ta fito baka ga insha'i ba, ko baka ga tafsiri ba. A ce a report card ina tafsiri na? Babu. Sai kai ƙara in a duniya ne, can ba sa kuskure. Mallam ban ga tafsiri ba, ce ba kai ba, ce na yi. Ka karɓi takarda? Ce na karɓa. Kawo mana ita. In ka ɗauko aka duba aka ga iya kwakwa da za a yi, takarda ce ga kwanan wata. Saboda haka nan baka canza rubutu ba, babu gogewa, babu kankara, sai ce gaskiya ne, yi haƙuri, za a sa maka tafsiri. Ka zauna da ran da niyan ranar tashin alkiyama sai ka ga zaman nan da muka yi. Ce a da na wancan satin ma ke yi, da na safe ma da shi, har na rana na layi ce da shi. Shin duk shiga masallaci da na yi shi ma zan gan shi? Ce za ka gan shi. Amma fa Allah ya karɓa. Ko da Allah bai ka za fito maka da mataccen, gashi bai cika ba, matacce ne anyar. Kamar yadda za ka rubuta jarabawa a ce nan jagwal-jagwal ka yi, inda ma ake ba shi aka tambaye ka ba. Ana ce maka menene so wacce sura ce a ainihin mai aya 50, ko kuma wacce sura ce suratul mursalati, ce suratul mursalati daga ita sai wacce, ko kuma insan, daga suratul insan sai wacce, kace he suratul baqara ko ai ka san ba za a ce ma komai ba. Sai ce lalle kuwa Haka za a damɓara maka babu. Amma ka ce daga suratul misali, daga suratul insani sai wacce ka ce suratul mursalati. Shikenan kana sa ran za a baka in 20 aka ba wa makin ɗin za a baka 20 ɗinka. In 10 ne 10, in 5 5 za a baka su. To can na Allah ya fi adalci. Saboda duk abun da kake amsawa kake yi, kai ba wannan ba tun da jaza'u ake magana, daga ina ka taho? Kaddara min daga anguwan Ma'azu na tsallako. Ce na me zaka ce anguwan Ma'azu ga ɗan rigasa zaune? Ko ka baro rigasa ne? Kana can ko? Ce to daga can na tako, ai sai ka je na ƙaƙarawa ba ma farko farkon ba can ciki kuma ma sai an yi kwana. Daga can na taso na taho, to duk takun da ka yi kana sa rai za ka ga makin ɗinsa in don Allah ka zo. Ina ma da a ƙasa ka zo. Ta yanzu me matsala a motan fa. To fa kaji. Allah dai la yudhi'u ajral muhsinin. Saboda haka nan ana sare amma tabbaci duk ɗaga ƙafa in ka ɗaga za a baka daraja. Za ga makin ɗinta. Duk ɗaya ta hagu in ka ɗaga ta za a zabge ma zunubi. Ga tarin zunubin ka can an kwashe kaza. Na masu lissafi an yi minus kenan ko? An kwashe zunubi kaza. Ka taka kaza an baka kaza. Ka taka kaza an rage kaza. Haka haka taho. Inda kana ganin makin ɗin da ido, da baka hau mota ba. A ban ce ba za a ba shi ba, za a ba, muna fata shi la ya wa ajral muhsinin. To dai tafiya ce. Amma yanzu mu ƙaƙara mu ce kaza ne. Hai. Mu dai na kusa ba mu da shi. Inna lillahi mun yi asaran wannan mu. Ga mu dab da masallaci. Ballanta na uwa uba ne. Ina zaune nan. A gida sallah bullo in yi sallah in koma. Abun sai ba ma ya fi ni. Idan za ka ce ka yi niyya ka ce ka raba rabi na algar kawai rabi na ka. Ka ɗauki alƙawarin abin da ba za ka yi ba, amma ni ina fitowa gani sai sallah. Hai. Ni lamari na wadda Allah ya sauƙaƙe shi. Wannan ka ba ni a ciki. Na lajan. To, amma dai ka dubi kai daga inda ka tako. Sannu sannu ka shigo cikin masallaci ba za a haɗa ni da kai ba. Da dai bi wani lungun, na nemo wani lungun in biyo ta can. Amma wannan kam ba wayo a ciki. To a nan abin da muke magana kawai duka jaza, saboda zai yiwu idan kana sa ido ga sakamakon nan kowa ne za ka yi shi da kyau. Kana tafiya ka san ga wannan, ai ka yi tafara Allah ka tabbatar da wannan ladan. Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa an yamini nuran shibali fawqi tati kulluha nur rabbi azim li nuran. Kana gayan Allah, Allah ka gani ban fito da girman kai ba, ban fito don neman suna ba Allah. Allah kafi ni sani, na fito ne don neman yadda ka Allah. To Allah ka yadda da ni. Malam ga hanyar zuwa aljanna irin wa'annan idan suna gangara sai ga mutum kai ko zai samu aljanna nan ne. Go ga daga inda na taso, ga daga inda na taso. In ko kana yin abun fanko baka san ma me kake ba, za ka tashi fanko. Don da bai innamal a'malu binniyati. Wannan karatu yana da muhimmanci. Gyara niyyan nan tana da muhimmanci, ba gyarawa ba ka san aikin lada kake. Kana sa rai kaga misali ba za ka zauna a masallaci ka yi da wani ba, ba za ka yi dariya ta da bari ka daɗa kada aikin ka ya ɓaci. Ba ka gani mai jari ba ya son rikici. Ka taɓa ganin ɗan kasuwa na so a yi faɗa a cikin kasuwa? Ina ayan an fara haya ce fa ku ba ku da hankali, me na faɗa ku daidaita kawai ba shi kuɗinsa. Kada abu ya turnuƙe, in ya turnuƙe za ka yi asara. To haka wa'annan tafiyoyi. Da za ka gyara niyya ka har kasuwa in ka tafi lada ne, in ka dawo lada ne. Tun da halakka je nema.
Ka san halatta, ka san riba, hukuncin riba, ka san baka cin riba, baka zalunci, baka kaza. Ma'aikaci kai ma haka ka gyara ne. Inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Duka gyara. Ballantana kai kuma mai neman ilimi. Ainihin duk abun da kake, hatta mala'iku na tsayawa a gare ka. In ma su tsaya maka, su kame. Suna sakin fuka-fukansu, ainihin taba'u, shimfiɗawa suke a hau, a'a kamewa suke a hau, in sun ga mai neman ilimi sai ya wuce. Kai kuma kana sharholiya. Kana zagin mutane, kana jin waƙa, kana mai haba babban mutum, ka wuce haka. Allah ya karrama ka, kana mai da kanka soko. An ce ka bar wannan waƙe-waƙe, akwai su a can. Ka daina wannan kalle-kalle, akwai shi a can. Tattara kayan aiki, tsintsinta ka tara har Allah ya yarda da kai. Ka tarkata, hazihi bida'atuna muzjati. Allah gashi, abin da kwashe-kwashe a ciki, a rufe asiri a karɓa haka. Tun duniya in kai ka gama ka ce Allah a rufe asiri a karɓa haka. Ka karɓa haka, ka yafe kurakuran, ka karɓi daidai ɗin, ka nunka lada aka yi. Zuciyarka ta zauna a haka tutur. To mallam ga aljanna ta taho, sai dai wancan matsiyacin tsohon bai zo ya wargaza maka ba. Kana tafiya yi burkuta lamarin, ya ɗauko sama ya dawo ƙasa, ya ɗauki wannan da wannan ya kwaɗa. Yanzu nan kai asara kaza, yanzu nan kai asara kaza. Amma in banda ba da ka fara fito maka da wannan, sai Allah ya ce to ga tuba nan ku yi amfani da shi. Kana tuba, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Aikin da yake tunani ya rusa wannan, ya rusa wannan, ya rusa wannan, ya tarwatsa wancan, ya tarwatsa wancan. Kana kimtsuwa, Allah sai hura musu rai su dawo sababbi. Dan an soke an zubar, amma kana gyarawa, in dai gyarawa ne na gaske, ka samu cikakka alaƙa da Allah yadda ya tsara, ce ba komai manta da shi. Wancan ɗin ma da ka suka rushe na samu su rai. An haɗa ma. Mallam da kallo a lahira. Sai dai Allah ka gano da hi isa mutum ya zauna a karatu ya fi komai. Ba yadda za a yi kana zaune a gida ka yi irin wannan tunanin, sai dai ɗan baiwa. Dole sai ka zauna a cikin albarkar jama'a, shaiɗan na nesa, fikiran da za ta zo maka ba ta zuwa maka na kai kaɗai. Tunda yanzu a irin wannan waye zai bacci? Sai dai dama mara rabo, amma irin wannan baya da za mu ta gyangyaɗi. To ko kana zaune a gida yanzu nan kana riƙe da littafin sai ku yi ƙasa da shi. Kuma suratul Mursalatin ne. To a gaba ɗaya sura abun da take magana, ainihin tana magana babban abun da take ɗauke da shi, abun da take shi ta kai tabbatar da sakayya. Tabbatar da aukuwan sakayya shine saƙon da take ɗauke da shi ta isarwa al'umma. Aikin da kuke ba a banza fa kuke ba, duk abin da kuka sa rai za a biya ku. Ita ta yi kawai, ita ta yi sharaɗi kana neman yadda Allah da wannan aiki. In kana haka, ka rage kalle-kalle, za ka samu sabati, ka rage jeje, za ka samu sabati, ka daina, ka rage hulɗa da jama'a. Na ɓata zuciya. Hulɗa da jama'a na ɓata zuciya, ka lizimci shiru, sauran za su biyo baya, sauran guda huɗun za su biyo baya. Ithbatu wuqu'il jaza'i yawmal qiyamati. Bidalalati ayatin, saboda hujja ayoyi, saboda ishara da ayoyi suka yi, ayat, ayoyi masu nuna ƙudurar Allah, masu nuna ƙarfin Allah, abin da ya faɗi nan mai yiwuwa ne, zai iya. Allah ne. Ayati qudratihi fi duniya. Wannan shine maganar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kawai sura abin da zaka ɗauka babban saƙon da take ɗauke da shi, akwai saƙonni a ciki, amma babban isar da ce tabbatan sakayya. Ainihin tabbatar da aukuwan sakayya. Za a samu sakayya mai kyau, mara kyau. Kun san mara kyau ba mu faɗe shi ba. Mun bar shi gefe. Bai da daɗi. Sai dai gashi nan. In ka duba mummuna, kana yin maganan wani ya zama zunubi.
Kana yin kaza ya zama kaza, kana yin kaza ya zama kaza, kana kallon kaza ya zama kaza, kana sauraren kaza ya zama kaza. Da za ka zama kai shiru kawai abu
Ka tashi zero.
In dai ba su ba irin tunanin Ibn Akil yake, zai yi magana da baki sai bakin ya kasa, zai kalla sai ido ya zama dushu-dushu. Idan komai ya kare zai yi motsi sai motsin ya tsaya. In ya kare ya fake ko bacci ke na ina tarawa ne, ina tashi sai tuttula shi a takarda. An rubuta mana wannan ne saboda mu saita tunaninmu. Idza ga sunan. To wannan maganan malam kenan. Sura dai babban saƙon da take ɗauke da shi ainihin tabbatar da aukuwan sakayya ranar alƙiyama, kyakkyawan sakayya ko mara kyau. Shi kuma mai ta'aliki shi ma ya buɗe baka ce ga ɗan nashi hangen. Ice to, iftatahat sura bil qasami bir riyahi. Sura dai ta fara da rantsuwa da iska. Wal mala'ikati, da rantsuwa da mala'ikunsa masu kara kaina a tsakani. A alawa ko ilbasi akan alkiyama fa sai ta auku. Ka daina ma shakka, in za ka yi tanadi ka yi tanadi. Wai don baka santa ba za ta auku. Yadda ka san a ce maka ka manta da dare kai banza da shi, malam gari wayewa zai. Da wannan ɗan rinkin shi ɗan ya bi ta kansu. Ta sun kwankwanta. Ku ban ku da rabo ne haka? Ba kwa son sakayya, ba ku son a ba ku ladan zama a masallaci? Da ku nake khasa. Ba kuma kuna son a sa ku a ciki ba? Wanda ya bacci baya ciki. In an tashi ɗaukan wa'inda aka ya ɗauki masu ran kawai. Ko ɗan yaro ku koya masa zama. Nan gaba su ne a nan wurin. Mu kwana nawa ne? Alamomi sun tabbata. Furfura, ido sai da gilashi, tafiya da kyar da kyar, tafiya da dubara. To malama ya rage. Kawai ran ne a cikin kango, a cikin ruɓaɓɓen mota. Tana bugawa dama bodi ya ƙare. An gama morar bodi. Ran ya rage, injin ɗin kawai ya rage. Saboda haka nan wal mala'ika ala waqa'il ba'si wa wasfi mashahidil qiyama. Kuma sura ta ɗauko mana siffan tashin alƙiyama. Abubuwan alƙiyama ka kannaka taraha bi ainaika, kama ta'arradat ila masari'il gabirina, kaman yadda surar ta taɓo ainihin mutuwan magabata. Na wane, ina wane, ina wance, ina mai kaza, ina mai kaza, sun mutu. To kai ma haka. Yadda mutuwan nan take tsallake ka, take tsallake ka, ta samu wani, to wata ran za ta tsallako wani ta faɗa ma gam kai kuma. Sai dai ka je ta wuce, ta rafe wannan. Sai dai ka ga ta wuce, ta rafe wannan. To wata rana za a wuto wani ta rafke ka. Za ta wuto a wani a rafke ka. Wannan ya mutu to Allah ji kansa. Wannan ya mutu Allah ji kansa. Wata rana ka ce to ni ma na mutu. To haka. Don haka ta ambato mana wannan, don haka akwai wa'azi a cikinta ga mai hankali. Wa ila sunanillahi fil mukaththibina, zuwa ga sunan Allah ga maƙaryata. Duk maƙaryaci zai ga yadda Allah zai da shi. Kamar yadda kake ganin Allah na yi da maƙaryaci a duniya. Mutum ya gama ɓoye-ɓoyensa, malam, wai ba ku ta'ajjubi irin waɗannan abubuwa. Kana zaune a ɗaki sai ya zo ma a sarari. Da za ka yi ce wani am ka yi kaza, ba wannan buga na ce gaskiya na yi. Sai dai a rufe asiri kawai, a taya ni in nemi Allah gafara. In kana da hankali, in ko baka da hankali ka sake ɗora musu a kai.
Ka sake ɗaura musu a kai, wannan wanda kake wa musu, aljanna ba a hannunsa take ba, ballantana saboda kayan musu ka gamsar da shi ya baka. Wuta ba ta hannunsa, ballantana in ka tabbatar masa, ainihin in ya tabbatar da kai maka shi ne zai kai ka wuta. Dukka baya hannun wannan mutum, ba shi ne abun nan ba. Iyakaci kila ma san ka yake hisa yake faɗi maka, kai kuma kana nuna masa gaddama ba kai ba. Saboda haka nan ba zai je ya yaɗa ka ba ne ba, kai ma ka san me ya yaɗa ka. Ka san me ya yaɗa kan. To ka duba irin yadda Allah ke tozartar da maƙaryaci a duniya. Lamarinsa ya fito ka ra'ayil ain. To a lahira haka, tozarta ta lahira ta fi ta duniya muni. Kama wasafatin nasha'atul ula, kaman yadda nasha'atul ula, kaman yadda ta siffata mana halittan farko. Wa ma tushiru ilaihi, da abin da take ishara gare shi min taqdirin wa tadbirin, shiri yadda Allah ya tsara da yadda yake gudanarwa. Kaga yadda ruwan nan ke sauka daidai buƙata. Yafi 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 ya ra yana barbada shi yadda ba zai mana ciwo ba. Inda za a kwaro shi kwarawa mala haba tashi zai da masallacin nan ba gani daga inda ya taso. Ka dubi ɗan ƙaramin rami, in dai zai gangara yana ɗisa is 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 ƙurururu malam shekara 100 daga yayar hanya. Me zaton ka da kwaro shi aka yi rubzawa abun zai. Amma rahamar Allah ya taho da shi daidai buƙata, ya sanya ƙasar kuma ita kuma ta amfanar. Eh, a nan duniyan ba a nuna mutuwan wa'anda suka wuce ba. Ko nan cikin mu ka ina ma da a shekarar muke sai na lissafto maka mutum 10. Ga wurin zaman wane nan, ga wurin zaman wane nan, ga inda wane yake tsugunawa, ga inda wane ke rakuyewa, ga inda wane ke kaza, ga wane sarkin latti nan yake zuwa ya zauna, ga wane shi in ka ga ya leko lokacin sallah ne, ga wane inda yake zama. To nan wurin waye za ku tuno, ku kawo kaman 10 haka. Malam Awwal. Malam Awwal, eh, Dr. Awwal. Ga Allah Jali. Ga Abbasu. Eh? Ale? Me? Eh, Alhaji Musa haka. Da zuwa Tulukala. Ya tafi. Ga Malam Hassan da yanzu yana can wurin can. Kana kallon wurin ya tafi. Kaga yadda aka tsallake ki aka rafke Malam Hassan, wata ran za a tsallako ne a rafke ka. Mun dai mun san muna tsakiyar target. Kawai umarni ya rage a harba. Amma target na kallon mu. Duk da ina kallon kowa, amma fa da wanda aka fi bi. Wanda ya kusa tafiya, in ma bai tafi ba dai ba, ya kusa daina amfani. Inji ya kusa bugawa. Sai dai ku yi amfani da ɗan raguwan da ya rage. Saboda wa wasafat sura ta siffata mana halal mukazzibina yawmal qiyamati, matsayin maƙaryata gobe kiyama, ya za su samu kansu, wama yulqunahu min taqri'in, da abun da za su yi karo da shi na ƙwanƙwasa wa ta'anibin da tsanani wa iqabin wa nikali. Kalimatu ne mutaqariba, za su sha gargaɗi na azaba, ba gargaɗi na wa'azi ba, tsanantawa, uquba, wahala. Wa fasafat na'imul muttaqina, ta zo ta siffata ni'imomin masu taqawa. Na'imal muttaqina wa ta'amahum wa sharabahum wa takrimahum. Idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Wa khutimat sura, sura ta karkare bi taqri'il kuffar, da gargaɗin kafirai a nan, wa tawbihahum, da zargin su, Rashin mutuncinsu bisababi imtina'ihim anil imani. Ga gaskiya an masu bayani. In ma sun ji sun ƙe ƙasa kunne, wani ma arnan yaƙi ko saurarawa. Ko nan yanzu muna da mutane da dama baya son zama a karatu don kada a yi wata magana mai alaƙa da shi. Akan dole yake zuwa. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Duk wani magana in ta taso, wata magana tana magana masu laifi, gani yake dugude in an tashi a kansa ne, an san me yake aikatawa. Wai san da kai. Mai karatun kansa cikewa yake yana ta karatun. Kila ma dai ba su san abin da nake ba. Ce kai sun sani. Amma kaman ka domin kada ka ɓata karatun ne ba ka a kana cin karatu za ka tsaya ka ce a nan ni ne. To ɓata karatun za a yi ba saboda kai aka yi ba, ana karantar da al'umma ne. Duk mu tare mu gyara. Wai in ka ji ka ga surar ka kaman za a kira sunanka, ina tabbatar maka ba sai na rantsa maka ba, ba wanda san abin da kai. Ba wanda san da kai. In ma da wanda suka yi san da kai kaɗan ne. Ba amma akwai yanda suke hatta in yi nazari ya ga nan wurin za ta shafe sai ya ki zuwa makarantar ran. Ko ya kirkiri wani abu da zai hana mashi lekowa. Ce wannan kanka. Wal istijabati li ayatil Qur'an, da kuma amsa kiran ainihin ayoyin Alqur'ani. Wannan shine a taƙaice. Ya ebo wannan magana ne a inda yake ebo sauran. Yanzu dai shi abin da mala ya ce mana, sura tana tabbatar da aukuwan sakayya ranar alkiyama. Shi kuma malam ya taƙaice abin da surar take ɗauke da shi, ga kaza ga kaza ga kaza, kaman wata lauha ne wanda za a rubuta a na talla a asibiti. Asibitin nan na da likitan ido, likitan kashi, likitan fiɗa, likitan ƙwaƙwalwa, likitan hanci, yana da likitan ɗori, yana da likitan haƙori, yana da likitan kaza, yana da likitan kaza. Kaga za a rubuta haka, kana zuwa a yanayin ka je ka ina son ga likita kaza. Aka ce maka babu, ce ko rubuta Allahnku. To ai ba mu fara ba, ce to ya za ku kira abin da ba ku da shi? Wannan ai shine abin nan. Ko da ke sun yi adalci ya kama hanya ka fita, tunda babu shi bari ka rubuce. To ga suran. Aya ta farko Allah ya ce wal mursalati urfa. Allah ya rantse da iskoki na gaban hadiri masu tafiya jejjere. Halafallahu birrihi almutatabi'i. Allah ya rantse da iska mai bibiyan juna, ka urfil farasi, kaman gashin doki, gashin ƙiyyan doki kenan ko wuyan doki. Yatalu ba'daha bi ba'd, sashi na bibiyan sashi. Wannan musamman iskar bazara dab da ruwa ɗin nan. Wahiya riyahur rahmati, iska ce ta jinkai, iska ce ta rahama. Ko yanzu kafin a yi ruwa sai ka je wata iska na ta buga fa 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 fa, da ƙura da zaka ganta. Wa nasabahu urfan alal hali, alhali tana jejjere. Fal'asifati asfa, Allah ya rantse da iska mai bugawa bugawa, ta dinga dawurwura ta buga kan tana yi. Haba malam, yanzu kaga kan ɗaki ka yi sama. Yanzu kuna da wani tsohon durbe kaga rabin sa a ƙasa. Wata ta sake tasowa rabin mashi ma ya bi. Arriyahu shadida, iska mai bugawa da ƙarfi. Riyahul azab, wannan iska ta azaba ce. Tahubbu bi shidda bil azabi alal kuffari. Yanzu ba ka je sai a ce wata guguwa ta taso daga ƙasa kaza tana karya itatuwa tana ambaliya da ruwa ko? Malam ta azaba ce. Wancan sai ka ji suna ce tai kuce tai kaza. Ai ba Allah ne bai turo wannan iskan, kaza ne ya faru. Kiri-kiri ga ayoyi, amma Allah shafe musu basira ba sa gani. Ko a ce maka ga wata wuta ta daji, ba irin yar wutan mu ce ba mai cin ciyawa ko Wuta ce in ka ga kwatankwacin abin ɗan abin da aka ɗauko za ka tana cin ice ɗanye. Ɗanyen ice za ka ga ya kama ci. Ku da muke zuwa gona ku duba mu yanzu mu yi da bishiya ɗanya mu kasa ƙona ta. Mu tara ta mata taya. Sai tayar ta ƙone bishiyar na nan ta ci gaba da tohonta. To waccar wutar da take bayyana a sauran ƙasashe ainihin mala wanda ke ji cin haɗanyen ice take dutse za ga yana cin wuta. A yanzu haka Faransa na ana cikin wannan azaba ce, ai kasan wasu ce ba Allah ba ne ba. Burkan ne. Burkanu ne ya taso daga wuri kaza. To wannan azaba to mana mu ya rage mu ma gashi nan mun kama wacce hanya. An ce suna fama da fari ma ko. Kuma ƙarshen ta nan gaba za ka je ambaliyan ruwa ta wuce da gari kaza. Ta wuce da gari kaza. Malam azaba ne. Sun taru sun kangarar da duniya. Kuma ba abin da suke so abun na adalci in ban da addinin gaskiyar da aka yi na ƙarshe duk sun masa taron dangi. Gurguzun da demokuraɗiyyan da zaune gari banza da 'yan iskan duniya da watsatsu duka an yi ittifaƙi kawai a shuruntar da musulunci. Don su suke addini tunda za a bullo da dokar da gaba ɗaya musulunci zai fi cutuwa. Kai in ba musulunci aka kalla ba, ya za a ce an yi wata doka ba za a haɗu ba? Mu ko a rana muna haɗuwa sau 5. Duk yankewa daga mutane da za ka yi aƙalla ka haɗu da mutum sau 5, idan ba ka yi haka ba kai ba musulmi ne ba. Sai dai baka da lafiya. Da sassafe za ku fito ku haɗu a angonku. Da azahar za a haɗu, da yamma za a haɗu, magariba za a haɗu, isha kafin a kwanta bacci sai mun tashi daga mitin. Wannan ya fi ƙarfin mitin. Mitin ne na musamman. Workshop ne na musamman. Samina ce ta musamman. Mu samina mu ba Lahadi da Asabar ake ba. Ana yin ta ne a kullum. Sai mun tashi daga samina za mu je mu kwanta bacci. In an tashi daga samina ma kaga wasu sun koma gefe suna maimaita saminan da aka yi. Ko wata tsohuwa samina da aka yi suna sake ta, ko wani menene, har sai sun kai wajen 10, 12, wasu haka sun kai 12. Wanda Allah ya musu albarka. To saboda haka nan kaga kallon wannan Allah ta'ala ke daga manya-manyan azabobi na can malam. To amma maimakon mu tsare kada wacce jarabar ta ƙara so mana nan, kada wacce masifar ta ƙara, mutane suna cikin bala'i. Bar wannan jiragen sama fankan fankan da ke kallo me, manyan jiragen ruwa me, ga bala'i a gari, ga ciwace ciwace ma anzalallahu biha min sultan, ga rashin tarbiyya da ake fama da shi. Nasu yanzu an daina faɗi, mu da ya tsallako mana nan ne ake faɗi yanzu. Na ce an haɗu da uwa da ɗa sun kashe miji, su ‘ya'ya sun kashe uba, uwa ta kashe mijinta. Kuma wai dukiyarsa ma za a ɗiba a biya wanda ya kashe ɗin. Ka gama aiki eh, wai hatta ala haddi ma taziduna sharha, cewar ku ɗauko ATM ɗin sa je a ɗebo kuɗi. Aka ɗauko ATM ɗin gawa, aka je aka zungura aka ɗebo kuɗi, sai ga hakkinka. Ka gama aiki. Ka ce masifa ba za ta bullo ba? A'a, kai dai a jira. In ka ga ku masifar da bata dami kowa ta bullo ba, to kiyama ce ta kusa. Bayan wannan halaka ne zai biyo ta gaba ɗaya. Amma za a gani. Cin kashi da ake wa addinin Allah za a gani. Allah ba zai bar wannan cin amanan ba. Allah ba zai ƙyale wannan abun ba kawai ya tafi sakakakakaka a haka ana gaya wa Allah abun da aka ga dama. Ana neman shuruntar da Annabi Muhammadu da mabiyansa. Ha, ku jira. Mu jira, masifa sai ta shafe mu. Aya ta 3, wannashirati nashra. Allah na rantsuwa da iskoki masu yaɗa ruwa su kuma. A cikin ruwan da za ga akwai iska. Fa ta yi da shi nan, fa ta yi da shi nan. Ruwan. Da daidai tsarin wata hikima ta Allah. Arriyahu Tanshurul matara, iskan da take watsa ruwa, wal khaira da alkhairi. Inda kana daga wanda ka kallo sama za ka kamar ruwan sheƙo shi ake ya taho, sai ya baje kafin ƙasa ya dinga ɗiga daban-daban. Aya na 4, falfariqati farqa. Allah ya rantse da ayoyi masu raba tsakanin gaskiya da ƙarya. Gaskiya ga ta, ƙarya ga ta. Ai ayatul Qur'an tufarriqu bainal haqqi wal batili. Ayoyin Qur'ani suna raba tsakanin gaskiya da ƙarya. Ainihin saboda haka nan me yake kad tabayyana rushdu min al-ghayy. Tabayyana, bayyana Allah. Al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun, in ji annabi shi kuma. Ba wanda zai halaka dama can sai halaka ke mara rabo. Wal halal wal haram. Aya ta 5, fal mulqiyati dhikra. To da dama ya ce akwai mala'iku masu kawo wa'azi, masu sauko da wahayi, masu buɗe fahimta. Ai al mala'ika tanzilu bil wahyi, da take saukowa da wahayoyi ila al anbiya war rusuli, yulquna al wahya ila al umami, suna turo da wahayoyi zuwa ga al'umma. Ban ji ba? Me ce? Eh, ba ce suna kawo saƙonni ba? Ai hatta fahimta yadda ka san shaiɗan yana azza shaiɗani, to haka mala'iku ke azzaza da'i. Su kawo wahayin kuma su bi suna ainihin abin da wanda suka in annabawa ba sa na aikin suna nan suna aiki, illa sa kawo saƙo ne ba su kawo. Wanda duk ya tsaya ya kama Allah yana tare da mala'iku. Suna azzaza shi ba gaji ba aka ce mawaƙi malashe ɗan na azzaza masa. Hassanu annabi ce yi waƙa Jibrilu na bayan ka. Na azzaza ka. Azzaza ka kai ba shi ƙwaƙwalwa. Saboda haka nan wa'annan mala'iku wannan zikiri da suka kawo zai zama uzuran, yanke uzuri. Idan mutum bai bi Allah ba ga Alƙur'ani bai da hamzari. Sai ka shirya abin da zaka gaya wa Allah. Li ajali izalatil azari, don kawar da uzuri. Ba ka da uzuri baka san Alƙur'ani ba. To wani uzuri zaka bayar? Kana nufin Allah ne zai zauna karanta da kai bayan ya turo manzo? Ina wane kai? A azaril khalaiqi ala haddi qawli rusulan mubashirin wa munzirin. Manzanni ne irin wasu jakadu ne da Allah ya aiko, masu bishara ga masu imani, masu da'a, masu gargaɗi ga waɗanda suka yi taurin kai. Li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatu, li Allah ya kuna hujja, don babu wani dalili da zai kasance ga mutane akan Allah. Ya Allah, ba mu san haka kake ba, ba mu san mala'ikun na haka suke ba, ba mu san ka turo ba. Ha, kai ƙarya. Kai ne ka ƙi saurarawa. Amma ga masu sanarwa, in wancan ya mutu wani ya ɗauka. Lokaci guda wannan na yi, waccan na yi, wannan na yi, tun gidanku ake maka. Bayi na Allah, bayi na Allah, ai mafi yawanci fitowa suka yi daga gida gogewa. Amma mu'uzamin karatu sun yi su a gaban iyayensu. Aikin mata su koyar da tarbiyya, su ba da horo, su shajja'a, su ƙarfafa, su aiwu, su ayyada, su ƙawwaya. Ba da rusuli. Aw nuzuran ko gargaɗi, ai li ajali takhwifi, don tsoratar da mutane gafa abin da yake a hanya. Lil mubtilina. Idan ka je gobe kiyama za ka ga wasu sun zo da lada kwantena kwantena. Ran nan kai kuma ka tashi zarau zarau ba ka da komai. Hasali ma an biyo ka ana tsayar da kai, wance ta so ka ɗauka min handset, wance ta so ka ɗauka min kaza, Wancan ta zo ka ɗeba min kananzir, wancan ya zo ka ɗauka min ashana. Har ashanan wani da ka ɗauka ka ƙyasta ba da yaddarsa ba, tunda akalu amwalin nasu ne da gairi ɗibi nafsi. Me ala cewa akalu amwalin nasi haram. Ashanar wani in ka ɗauka sai ka biya ta. Ka duba dai wuta ce, ka saci wutar da za a ƙona ka da ita. Ashana ita ce dai mai auki kaman abun banza, tunda in aka ƙyatta guda ɗaya duk ta wadatar. To ashana in ka ɗauki ashana wani sai ka biya shi gobe kiyama. Kuma ba zai taɓa yafewa ba. Ba yadda za a yi kaga kayan ka ce ba komai malam, ce ina malam ban abuna. Ba maganan in yafe maka nima. Wa ƙuri'a bi dammi zalin uzuran, ana karanta kuma da ɗaurewa zaka qira'atu. Aya ta 7, innama tu'aduna lawaqi. Abun nan lalle abun nan da ake muku alƙawalinsa, ya kafirai, ya masu taurin kai, minal ba'thi za a tashi, wal jaza'i za a gasa kayya, bil azabi aw thawabi lawaqi'u, wallahi mai aukuwa ne. Kasan shine mahallu shahid ko? Shine babban saƙon da aka ɗauko. Wannan rantsuwoyi da aka yi saboda wannan ne. Kaga ai mutum ka ce wallahi tallahi ka san Allah, to wannan ka shirya masa. Idan faɗa kuke ka san ba sauƙi. To me zaton ka Allah ya rantse? Kusan rantsuwa nawa? Biyar. Wal mursalati urfa, fal asifati asfa, wan nashirati nashra, fal fariqati farqa. Rantsuwa huɗu ko? Ay fal mulkiyati dhikra biyar. Ta tashi a haka za ka ce Allah mai ya faru. Inda iyana aka zace kai jama'a ɗan ƙarasa da Allah mu ji menene yake rantsuwan nan haka. Tunda dai in mutum ya rantse maka ka sa akwai wani abu. Ya rantse biyar ba ka tashi zaune ba. Mahaliccin ka ya rantse sau biyar. Ba Allah ba, in wani dattijo ya tashi daga kwana ce jama'a kun san Allah, to wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ka san ko bacci kake zaka tashi zaune. Tsohon can me yake nema? Ba lafiya. To amma Allah ya rantsa ko a jikinka, ko tsigar jikinka bata tashi ba, an yi ko kana da rabo. Wai kuwa tukuna ka san Allah kuwa? Ko ka san wa yake wannan magana? Mahaliccinka ya rantse biyar ko a jikinka. Zuciyarka ba ta yi wani kaɗawa ba. Hai, akwai ko alama zunubinka ya kai zunubi. Zunubanmu sun kai zunubai. Yasa ko a jikinmu maganan mata rantse rantsuwa sau biyar, wai waye ne ke rantsuwa tukuna? Allah. In manzon Allah yi wannan rantsuwan dole ne hankalin kai kaɗu. Me ke faruwa? Kawai abun da ke faruwa ya wuce kawai inna ma tu'aduna lawaka. Abinda fa ake gaya muku wallahi zai auku. Akwai tashin hankali. Masu hankali, masu ƙwaƙwalwa wanda Allah ya ba su imani, in Allah na rantsuwa ko ka suke. Ko ka suke. Allah, waye taɓo Allah haka? Waye ya ɓarna a cikin mu Allah yake wannan rantsuwan? Ka san darajar tsohonku, da a ce kana leƙawa gida za ka sa ƙafa ka shiga gida ka da dattijon gidanku yana wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, za ka tsaya daga ƙofa kada abin ya haɗa da kai. In ka ji an ce yaron nan yau, to ko da da yara da yawa za ka ce kila ni ne, sai ka koma da baya mai na yi. Amma ubangijinka ya rantsa ko a jikinka ko gezau baka yi ba, akwai wata alama tare da kai. Dai ba za ka ce baka gane ba, ka gane, sai dai babu tarsasin imani, imani ya ƙone.
Ka'inun la mahalata, wannan tashin kiyama mai aukuwa ne ko shakka babu. Yaushe wannan lamarin? Lokacin da fa'izan nujumu tumisa, lokacin taurarin nan aka shafe su, ba hadiri ba koma, amma ba tauraro. Har rana babu ita, rana tauraro ce daga cikin tauraro da su farin wata babu, gaba ɗaya duniya ta zama duhu. Muhiya nuruha, an shafe haske. Wa idha sama'u furijat, lokacin da sama aka dare ta, shaqqat. Yau ko da a ce masallacin nan muka ga an tsage, ya tsage, ya yi kaza, a ce ba za mu fita daga ciki ba, kasa bai tashi hankali. Dole ka kalli ƙofa. Ni ma ban kallon ɗaki, hina ɗaki bai fidda ni, nan haka zan yi. Sai dai mu haɗu a ƙofa. To amma ba masallaci ba, sai dai ba mamaki mutum bai sani ba. Amma saman nan wata halitta kaurinta kawai cewa annabi ya ce tafiyar shekara 500. Nawa ne kaurin ɗakin ɗinmu? Gaya kafa ɗaya. Sai dai inda ya gangare ko inda ya zama ya yi ɗan tudu ya yi doro shine zai kai bai kawa da, amma yadda aka yi son shi, yadda aka shirya shi, kaurin kafa ɗaya. Amma muna tsoro ya faru mana. Muna tsoron kankaren nan da aka zuba, rodin nan muna tsoron faɗo mana, amma ba mu tunanin faɗowan sama. Sama za ta dare ta ruguzo a kan duniya. Wa idal jibalu nusifat, lokacin da duwatsun nan aka narkar da su. Kaga dutse, akwai dutsen da zaka sa masa guduma ba. Yo marmara wannan sai ka samu marmaran da ba ta fasuwa, marmara. Ka daka, ka daka, ka ji ka bata nan ka ce kai mu ne wata. Ƙasa ƙasa ce, me ya tsammanin ka kurman dutse? Sai dai irin mahaukatan ƙarafan nan da ake kafawa ta datsa shi, ko irin wanda ga sun da sun yi irin abun yankan dutse. To wannan sama ta fi dutsen nan. Allah ya san irin sinadarin da ya halicce ta da shi, so za ta fashe ta kaurin ta tafiya shekara 500. Banda ita akwai wata can, akwai wata can. Ba a magana irin kinkima kinkima taurari nan da suke yawo a sama duk za su zubo ƙasa. Tashi hankali na zuwa. Kuma zan je wurin, za ka je wurin, za mu wurin. Ba a ba wanda zai share nan sai wanda Allah ya tsallaka. In ka ga ka tsallake, Allah ne kawai fidda kai. Nusifat, futtitat, wa suyirat, wa idhar rusulu uqitat. Lokacin da manzannin nan na lokuta daban-daban aka tattaro su wuri guda ɗaya. Kan wani manzo zai zo, jakadu za su zo su haɗu. Ka leƙa ka ga jakadu na haɗa kai. An gama kan ku za a zo. Su kuɓutattu ne. Bil hamzati ani uqitat badalan min al wawil asli wuqitat. Wa quri'a bil wawi, akwai qira'a da waw din, ay jumi'at li waqti shahada, aka tattaro su saboda shaida ala umamihim, a bisa al'ummansu. Akwai dahar wanda za a karanta wancan qira'a ne mun barwa mai ita. Kama fi qaulihi ta'ala yawma yajma'u Allahu ar-rusula fayaqulu madha ujibtum. Za a tattaro manzanni duka a ce musu ainihin me aka amsa muku da shi. An tura ku yau ne kawo result ɗin aiki. In ka je ka yi aiki dole za ka zo ka ba da sakamako. Kada ka je ka yi aiki ana tambayan ka ka fara fushi. Dole a tambaye ka ɗaya ɗaya duk abun da ka yi. Me aka amsa muku? Ba ɗaya manzo ne su ce qalu la ilma lana. Kafin mu sani. Kana a gaban ka aka yi dukkan komai. Illa saboda mu muji. Innaka anta allamul ghuyub. Kai ne masanin gaibobi, abun da ke fake, abubuwan da ke ɓoye.
Wannan kaga yayi wa idhar rusulu uqitat. Wa qawluhu ta'ala wa yawma yunadihim fayaqulu madha ajabtumul mursalin. Ka tuna ranar da za a taro mabiyan nan naka kam. Mu kenan. Za a kira ni, za a kira ka, za a kira ki, za a kira mu. Fa yaqulu madha ajabtumul, da me kuka amsa manzanni? Manzanni sun zo da wannan irin amsawa da kuka yi musu. Matsalan shi Allah ya saba da ke cikin zuci. In ma ka zauna ka yi birista abin babu ruwanka, wannan kanka. In ka ɗauki abin da muhimmanci, wannan kanka. Haka yadda za a ce me kuka amsa guda guda, cewar kakka ga shi jami'an yi jami'a haka mu samu mutum ɗaya ya amsa. Ina ba dama kai ƙarya. In ka je in ka ce dai na gaskata da baki amma zuciyata bata gaskata ba, in ma ka ce kaga za ce ƙarya kake. Ka tuna yadda za a yi da malamin nan, ka tuna yadda za a yi da attajirin nan, ka tuna yadda za a yi da mai jihadin nan. Yaya kuka yi da Allah arzikin da Allah, ilimin da Allah aka ce Allah na karanta, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na taimaki jama'a, ilimi na da na haɗa na yi, ƙarya kake. Matsiyaci. Malaka su ce gaskiya ne Allah. Ya yi ne don a ce masa sai don a girmama shi. Daga almajiri in ya wuce zai wuce cikin jihar zaka hatta kama yake, har ƙwambo yake, irin wani ƙwambo tabbi. Kaboni. Me wa kake wa yanga, wa kake wa ƙwambo? Abinda Allah ya baka ya ce ga abin da yake so kai. Don ka koyar da mutane ka sauke abin da ya wajaba gare ka ne. Ba ga Ibnu Taymiyya ba, lokacin da aka ce mas'ala kaza ya batta ka ito ta yanzu fitina za ta tashi, ba a gama wannan ba yake na bari. Sai ga doka daga sarki kan wanda ya kuskure ya taɓa mas'ala kaza sai ko ce ni ka sai na taɓa ta. Don ba zan yi shiru ba Allah ya kama ni. Yi na zan sa kai na hukuncin wanda ya ɓoye ilimi ya ci gaba da bayani akan mas'alan. Da ya yi shiru saboda maslaha, amma yanzu in yi shiru yana nuna babu kenan, tunda hukuma ta fara cewa ka a faɗi, don haka shi zai faɗi. To haka nan za a tambayi kuma me ko ka amsa wa manzannin nan. Wa qala Allah ta'ala falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilm wama kunna ghaibin. Wallahi za mu tambayi wa'annan da ursila ilaihim aka aiko musu. Mu kenan. Za a tattambaye mu nan guda bayan guda. Ka san ko ba daman ƙarfi. Za ka ce mun yi imani mai kuka aikata? Duk wanda ya imani labudda amila salihati. In ka yi imani na asarul imanu tare da kai. Wanda ibada baka iya tsayawa kai ibada. Ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin, za mu tambayi manzannin kansu. Falanaqussanna alaihim bi'ilm, za mu karanta musu abun da suka gudanar bisa sani. Da ce kai kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kaza ba dan Allah kake ba, kaza riya kake yi, kaza kana neman yabo, kaza ga abin da kake saboda shi. Duka za a gaya wa kowa ga matsayinsa. Wa ma kunna ghaibi, ba mu kasance ba ma nan ba, muna nan inda ake dukkan komai. Ilmin Allah ma'ana, ilmin Allah ma'ana. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wa qala Allah ta'ala li sayyidi waladi adama nabiyyana wa habibana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Ya lamarin kaga zai kasance. Ya yadda harka za ta kwabe. Idza ji'na min kulli ummatin bi shahidi, muka zo da shaida wa kowace al'umma. Manzonta zai zo yi mata shaida.
Waje ina bika, muka zo da kai shahidan ala haula. Annabi ya fashe da kuka. Yi kuka, yi kuka, ya ce wa mai karatun ya isa haka. Da ya zo wajen wani sahabi ya karanta masa, ce ya isa haka. To haka mu kuwa za a karanta Qur'ani mas wallahi malam, mun yi wa Allah laifi. Zunubai sun kare imani baya shiga. Wannan ita ce aya ta 11. Za ga akwai masu izgilanci, istihza'i ne. To amma sai in ga kaman shi bai kamata a ce ya istihza'i ba. To amma ko magana ta kama da istihza'i, la adari. In zai ba da fa'ida labari ya ce ka karanta ayan nan lokaci kaza ka yi kuka, to wannan kuma ka karanta ba kai kuka ba, me yasa? Shi da ma ba ya yi. Me za ka ɗauki wannan? Ba taɓa yi maka ba ko za a yi ma. In dai don Allah kake za a yi ba. Kuma na kusa da kai. Shi ran nan lokaci kaza ka karanta aya kaza ka yi kuka, gashi yanzu ka karanta ta baka yi kuka ba. Za ka karanta Fatiha wani lokaci kai kuka, wani lokaci Fatiha ta zo ko baka yi kukan ba. To balle kuma misalin ana karanta aya, to za ka ji na zata ta ya ma takakka haɗaki. Me yasa? Shi kuma bai taɓa kuka ba. A zaman ka da shi baka taɓa ganin yana kuka ba, sai dai abin da ya shafi shaksiyarsa. To haka. Wannan dai shine aya wa idhar rusulu uqitat. Ayoyi sashi da fassara sashi. Wannan ya ba mu cikakken yadda wuƙita take ko uqitat. Li ayyi yawmin ujjilat. Ga wane rana ne, wane ne wannan rana, saboda wane rana ne mai girma aka tara su, ujji aka yi musu iyaka, aka yi musu lokacin, ujjilatir rusul lishahada. Wane rana ne za su zo su ba da wannan shaidan ala umamihi bit tabligi li yawmil fasl, ranar shari'a. Nan za a warware dukkan komai. Wanda duk icoci wani ranar za a saka masa, wanda duk aka danne masa haƙƙi ranar za a saka masa, wanda duk ya ɗauki wani abu ranar zai kai shi, sai dai in ya warware a duniya. Ka bi wanda duk ka san kai wa masa ɓanna, ka neme shi gafara. Sannan ka nemi Allah ya gafarta masa firgita shi da kai, bakanta masa rai da kai. Liyawmil fasl bain al-khalqi wa yu'khadhu minhu jawabu idza, za a ɗauki jawabin idza a ainihin wancan allati fil ayatil mutaqaddima. Idza kaza, idza kaza, idza hasala kullu dhalika waqa al-faslu bain al-khalaiq. Idan dukkan abun da aka faɗi na ya auku haka, nujumu tumisat, sama'u furijat, jibalu nusifat, ar-rusulu uqitat, in wa'annan suka haɗu a ran nan waqa al-faslu bainal khalaiq. Ba za a yi wancan a gwarin sai wa'annan abubuwa sun taru. Wa ma adaraka ma yawmul fasli. Menene ya sanar da kai wannan rana ta rabo? Saboda tahwilul li sha'niha, don girman ta. Kai, wannan wace irin rana ce? Wallahi rana ce mai girma. Wailun yawma idhil lil mukaddibina. Azabaran nan ta tabbata, wailu ya tabbata ga masu ƙaryatawa. Hadha wa'idun lahum, masu ƙarya, masu ƙaryatawa, ƙarya mutlaqin ƙarya, ballantana kuma khassa ƙaryata alqur'ani, ƙaryata sunnan manzon Allah. Na'am.
ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نخلقكم من ماء مهين. فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم. فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين.
Wato dama ya ce ainihin me yake da suna sakayya, tabbatan sakayya ranar alkiyama saboda ayoyin da suka nuna ikon Allah. Kaga ayoyin da suka gwada ikon Allah na tarwatsa nan, na watse nan, na watse nan, na haɗa can. Sha ba ku kuna shakkan wannan tashin alkiyama? Kamar a aya Allah ko ca suka ce eh suna shakka. Alam nuhlikil awwali, ba mun halaka mutanen farko ba? Ba shine aka ce masari'uhum. Ba mu halaka mutanen farko ba? Bala. Bi takdhibihim, saboda ƙaryatawa da suka yi. Ai ma'ana ahlaknahum. Istifhamu inkari ne. Ba mu kaza ba Allah kai. Mun halaka mutanen farko. Ai kuna kallo, in ma ba ku kallo kuna da labari. Adawa sun halaka, Samudawa sun halaka, Fir'auna ya halaka da tawagarsa, haka Qaruna ya halaka, Amana ya Hamana ya halaka tare da masu halaka. Akwai naharu. Qala Allah ta'ala wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajna min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. Suratu Muhammad. Wa ka'ayyin min qarya. Gari nawa? Manya manyan garuruwa da dama. Hiya ashaddu quwwatan min qaryatika, sun fi tsananin ƙarfi daga garinka. Suna da makamai, suna da matasa, suna da kayan yaƙi, suna da ilimi, suna da fasaha. Sun fi garinka ƙarfi. Allati akhrajatka, wanda suka fitar da kai garin ɗin. Wannan ma ahlaknahum, mun halaka su, fala nasira lahum, ba wani mai taimaka musu. Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta kai agaji ba. Wani ita. Wa qawluhu ta'ala wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna limahlikihim maw'ida. Tilkal qura, wancan garin, ahlaknahum, mun halaka su, lamma zalam, daga lokacin da mutane suka fara zalunci. Alƙawiyu ya akulu da'if. To a jira, ƙaƙƙarfa zai danne mai rauni, ƙaƙƙarfa zai ainihin abun nan. Aka ci gaba da ainihin bin dokokin dabbobin daji. Alƙawiyu ya akulu da'if. Waja'alna, saboda ka mun halaka su lokacin da suka fara zalunci. Waja'alna mau'idan limahlikihim, mun sanya lokacin halaka su, kuma lokacin da ya halaka su. Wannan ya isa kusancewa da Allah ce zai tada alƙiyama za ta tashi, ya sha alƙawari yana cikawa. To wannan ba alƙawarin za a gan shi. Wa qala ta'ala ahum khairun am qaumu tubba'in wallazina min qablihim ahlaknahum innahum kanu mujrimin. Shin wai mutanen nan na Makka ko kuma a'a kafiran nan na zamanin Annabi Muhammadu su suka fi sauran kafirai, am qaumu Tubba, ko mutanen sarki Tubba? Tubba an yi mulki, an yi mulki, an yi iko, amma ba shi ba dalilinsa. Wallazina min qablihim, da sarakuna gwamnatocin da suka gudana kafin Tubba. Ahlakanahum, mun halaka su kuma ta zauna. Innahum kanu mujrimin, sun kasance masu laifi.
Ba su da kunya. ‘Yan iska ne ma'abota taurin kai, sun yi wa manzannin Allah shegantaka. Sun yi wa masu da'awa izgilanci a addini. Allah ya karya su. Ka Allah ta gana bil amsi. Abu da isa mai su idan ka aikata aikin su wallahi zai same ka. Labarin su da aka baka saboda kakkayirin su ne. Innahum kanu mujrimin. Kuma inda muka taso. Aya ta 17. Thumma nutbi'uhumul akhirin. Thumma nutbi'ul akhirina. Sannan za mu biyo su na yan ƙarshe. Tunda na farko sun tafi, na ƙarshe za su biyo baya. Ai mimman kazzabu ka kufari Makka wa kufari ummati Muhammad sallallahu alaihi fanalikuhum. Kadhalika naf'alu bil mujrimin. Haka muke mithla ma fa'alna bil mukaththibin al ula, kaman yadda muka yi wa masu ƙaryatawan farko, naf'alu bil mujrimina bi kulli man ajrama, da duk wanda ijara'a ya ijramanci fima yastaqbalu nan gaba fa nuhlikuhum. Wailun yawma idhil lil mukaththibin. Hadha ta'kidu ma madha. Alam nakhluqukum min ma'in mahin. Kuga ina jera hujjojin can me yake cewa magana kaga ta tafiya daidai. Ainihin da aka ce isbatu wuqu'il jaza'i yawmal qiyamati limaza bi dalalati ayati qudratihi ko ai wannan suna ayi masu nuna ikon Allah. Tabbatan aukuwan sakayya saboda ainihin isharan ayoyi masu nuna ikon Allah. Saboda kanan wannan ayoyi shi ke nuna mana kai kiyama za ta taso. Kiyama za ta taso tunda wanda yake yin irin wa'annan ayyuka in ya ce zai tada mutane zai yiwu. Saboda haka nan saboda ayoyi ainihin ya ce ga wata ayar. Cewa shin ba mun halitta ku daga ma'in mahi, ruwa kaskantacce wanda in ya taba ka sai ka wanke jikinka, sai ka wanke hannunka. Kaskantacce za a haifi yaro lagwai lagwai lagwai. Mallam yan shekaru sai ga fara ma rashin kunya. Wata ran ma ina iya tare ka hanya. Ya ce bari zai yi maganin ce kai za ka yi magani na ko ka taɓa tunawa na rungume ka na ɗauke ka. Sai na ruwan shi. Ka ɗauke ni da ne amma yanzu fa ka zo ka ɗauke ni yanzu. Sai lallai. Idan da tsawon rai wata ran za ga ya tattara ya zauna wuri guda ɗaya kuma. Ga ma yayyansa yana cewa ku yi haƙuri abin da na yi muku. Wallahi kuruciya ce. Cewar Allah bai iko. Ya kamata da ganin wani za ka yi wa kanka wa'azi. Dan ruwa mahin za'if wa huwa al-mani. Akwai aya. Qala Allah ta'ala wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha min nutfatin idha tumna. Allah khalaqa az-zawjayn, ya halicci nau'i biyu, miji da mata. Az-zakara wal untha daga maniyi guda ɗaya idza tumna, yayin da aka zuba shi, yayin da aka harba shi. Ya za ku tuno ainihin lokacin da Allah ya ɗauko mana ɗan raƙumi. Ya ga Idris ina bacci. Kun tuna ɗan raƙumi nan da aka zo da shi. Wani ne ya zama dabba. Gashi wata ƴan jijiya, kamar ƴan jijiya ce ka Allah ne ko ya lankwasa shi, ya lankwasa shi. Ga doron, ga ɗan ciki, ga wuyan ya zalƙale, ga kancin ya yi kwana, ga nan kafafuwan baya dogaye, na gaba gajejjeru. Ɗan raƙumi kuma bai kai girman yatsa ba. Ya ce raƙuma suka yanka ya ɗauko mana shi, ya sako a takarda. Haka mutum ya maƙale a nan wurin fa.
Yana jale-jale, yana ce, yana sha, har ya zama wani abu, har ya yi kwari aka haife shi. Sannan kuma yanzu a ce masa i kaza, ya ce a tafam. Ba a isa ba. Sannan kuma ka samu wanda ciwo ya yi masa illa ko mai ko wanda farla ya same shi, kaga ya zama abun tausayi. Ga mutum a zaune ba magana. Wani ko kallon kawai ya yi. Wani ya kalle ka bakinsa ya motsa. Yana zaune sai an sa masa abinci a baki. Yana zaune kuna zaune da shi, idan masu kula da shi ba masu hankali ba zai saki fitsari. Sai da ce to ɗan tashi ya ɗan kenan. Saura sai su kauce. Nan take a cire masa wando, a cire wannan abun da a sake sa wani wando, a gyara a goggoge ɗan gata kenan. A kawo wani kaya a sa mutum. Kamar ba shi ne jiya yake tafiya tinkin kintin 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 ina ba isa ba. Yau gashi ya zama wani abu, sai ka tsallake shi na ka ko kallon ka bai iya kallon ka. Kamar ɗan jinjiri yanzu aka kawo maka, ka kai masa yatsa a baki bai tarewa. Ka shafa idonsa sai dai ka tausaya masa, kakka jambale masa ido. In ka ɗauka ya haka kwaco, in yi juya haka ya zama da kwaco. Ya gashi ya yi kwari, kuma shi ya koma ya zama ba komai ba. Wanda iwa mutum haka yana da ikon sake ta da shi. Kuma yana da fasahar da zai tattara bayanansa na nesa da na kusa, wanda ya yi masa haka. Ana karantun ina ruwa ya zama abun da ya zama. He gashi ɗan kwa kai, ai na san ɗan raƙumi nan a bashin dinga gani. Sai dai zai ruɓe, zai ruɓe. In na roba aka yi ba zai kirki ba, ba zai ba da tsoro irin wannan ba. Ga wannan kana kallon sai lagwai, in ka taɓa shi sai ka wanke. Ma'in mahi. Aka je aka aje shi a wani wuri babu sa bakin kowa a ciki. Faja'alnahu fi qararin makini. Ainihin muka sanya shi wurin zama amintacce. Gashi fa an ce wai ina reto a jikin wani wuri, ina ana san ina ake reto ne a jiki, ina makale sai da suka sa wuƙa suka tsanko shi. Ya kafe ya makale, kuma lokacin da haihuwarsa ya zo zai balle da kansa, sai Allah ya ɓaɓɓalle shi. Lokacinsa ya sai ya nuna sai ya balle da kansa. Kamar yadda za ka ga in kwai in ya tashi ƙyanƙyashewa yana zaune a ƙwansa wata zai ga ya fasa ya dare da kansa, sai ga ɗan kai ya ƙullo shi kenan sai tashi fara cin abin da ke ciki. Kamar wani guzurin abincinsa ne a ciki. Subhanallah, subhanallah alazim. Wanda yi wannan aiki yana da ikon da mutane. Qarar, wani matabbaci, makinin amintacce, makan harisin a kulle a wurin la dakala li ahadin, wani abu bai shiga ciki sai Allah da yake. Ko likita na yasa yake hango shi da ɗan madubi na madubi da menene yaya yana ɗan karkace, a yi ta du'a'i, dinga tsugo zama iri kaza, dinga kwanciya iri kaza, ko ya leƙo ya ce ya kusa ɓallewa. Likita ya leƙo ya ce ya kusa ɓallewa, dai na aiki mai ƙarfi, in kika ci gaba da aiki mai ƙarfi zai faɗo. Ko har zuwa ake a ɗinke. Idan aka ɗaure ko ɗaure mahaifa ake cewa a ɗaure shi, sannan ce to dai na aiki mai wahala. Don da a lokacin miji ya yi wanki, ya yi girki, ya ɗebo kaya kaza, ya kaza, ana renonka. Kuma in ka tashi baka da abokin faɗa sai uban nan naka, sai uwan nan taka. Hai dan adam. Yasa Allah ya ce dan adam ka yi hattara, idan ubanka ya tsine maka ko uwarka ta zai ta kama ka, in dai kana da haƙƙi. Muddin ka ci mutuncin wa'annan da Allah ya sanya su ya turo su su yi renon ka sha'u am abam. Uwa ta haihu tana koke-koke tana ban ƙara haihuwa daga yau, tana gama haihuwa kawai sai neman miji yake, ga abin da muka samu, ga abin da muka samu, kaza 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 kaza. Shi kuma je ɗauko wannan, ya ɗauko wannan, kafin a jima rume rume sun koma gidan jiya. In bai kwana gida wata ta fushi, ina ka tafi? To saboda kana yanzu shi kenan yanzu kaza. In yi labari zai ƙaro wata, ya za a kai haka, ya za me kana ma ka rasa.
Kin san azabar da ke ce ba komai, ai wannan dama, ai wannan sunna ce, ai wannan ba komai. Kawai kuma ka zo ka ce musu mutunci. Shi ya sanya maka wannan sha'awar dole ce. Saboda don a haifi sauran, a fitar da sauran wanda suka rage. Allahu Hakim, Allahu Hakim. Ka je ka yi abu saboda wani dole. Isa maka ɗan daɗi kaɗan kuma dole wannan daɗin za ka ci gaba da bi saboda wani kai rayu. Har wa huwa rahim. Ila qadarin ma'lum, zuwa wani lokaci sananne. Wa huwa waqtul wilada, shine lokacin haihuwa. Faqaddarna, muka shirya ala zalika. Allah ya shirya kwanukan da lokacin da halittuwan, ya bashi lokaci kuma lokacin na gamawa ya haɗu. Fa ni'mal qadirun, kai ma dalla da masu shiri Allah. Ina hannu. Wailun yawma idhil lil mukaththibin. Wannan kun ga tunda muna magana ayoyi ne. Kun ga ku dubi yadda abin yake tafiya kalma da kalma. A dubi inda yake ce yanzu dai ana bi dalalati ayati qudratihi. Alƙiyama sakayya za ta tabbata saboda wa'innan aikace-aikace da Allah yi a duniya. Mu bashi haka. Kafara. Saboda akwai wasu ayoyi can a ƙasa ba mu san abin da za mu tara a ciki ba. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.